Fatima, tashi ki je ki alwala, ki kuma ɗauko hijabi. Ustaz yana falo yana jiran mu.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Waye kuma Ustaz?
Ustaz mana, wannan abokin nawa da ake sa wa'azinsa a gidan TV. Ake ke cewa ya cika gwalangwaso a wa'azi. Shi mana ai na gaya miki dama za mu zo tare da shi akan maganar addu'a ki ko?
Cewa za ka yi wanda ya ƙoƙarin raba abin da Allah ya haɗa.
Kamar ya?
Eh mana, ka manta kai da bakinka ka faɗa min a duk cikin abokanka shi ne ya baka shawarar cewa ka rabu da ni? Tunda ba ni kaɗai ba ce mace. Idan ka manta, to ni ban manta ba.
Haba Fatima, yanzu abin kusan shekara 10 shine har yanzu baki manta ba? Yanzu ba gashi muna tare ba? Maganar shi ta sa mun rabu ne? Ba ta sa mun rabu ba. Gashi nan muna tare da ni da ke har izuwa wannan lokacin. Kuma ke ma da kike wannan maganar, ai ba haka ya ce kawai na rabu da ke ba. Iyayenmu ne ya ga sun ɗauki zafi akan yanayin rikicin da ake ciki. Wannan shine dalilin da ya sa. Kin ga Fatima, ko ma dai menene yanzu ya wuce. Kawai ki tashi ki je ki yo alwala, ki sako hijabi. Yana nan a falo yana jiran mu.
Alwala kuma? Da sanya hijabi? Shi ɗin wani mala'ika ne ko kuma gawurtaccen waliyi? Da ganin shi sai an tsarkaka ko an suturta?
Babu ko ɗaya. Kawai dai ki yi abin da na ce miki. Taso mu je.
Tunda ba ko ɗaya ba ne a cikin abin da ka lissafa. To kaga kenan mutum ne kamar ni. Don haka shi ma ya je ya yi alwala kafin ya gan ni.
Fatima, don Allah ki tashi ki yi abin da na saki. Kada ki sa ni a cikin damuwa. Wallahi damuwa ta min yawa. In dai ba so kike jini na ya hau ba, ko kuma zuciyata ta buga, in faɗi in mutu shikenan kin huta.
Na shiga uku ni Bintu. Yau Ustaz ya zo da sabon salo. Zai ja min ɓata wa mijina rai da sanyin safiya. To wallahi aniyar ka ta bi ka Ustaz. Ba alwala ba ko wanka ka ce in yi zan yi. Daga nan kuma sai me?
Ni dai na rikice, ina da tambaya. Ɗan waye, ɗan waye. Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Wa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya. Da Allah ajabi cikin wanga rayuwa, ina ta nazari.
Allah ya shirya min ke Tima. Bayan sheɗanu, har da sheɗanci a lamarinki. Na san da wannan.
Waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye. Wurin ga nazari a duka lamari, shi alhakin da kai ɗanka ne. Duk inda ya tafi, tilas ya tadda kai, ka girba duka abin da kai.
Fatima ga Ustaz ku gaisa.
Abin gudu wasu muke
Sannu Ustaz.
Sannu Malama Fatima.
Ni ƙalau nake. Waye ce da kai bani da lafiya?
A'a Fatima, akan magana da muka yi da ke mana.
Kisan yana ba da magani da suka shafi irin wa'innan matsalolin da kuma sauran shawarwari. Ke fa kika ce min jiya kin ga mage a firiji.
To ai shi kenan.
To Ustaz,
Na'am.
Sai ka fara aikin ko ka ji me yake damunta.
Wato Malam Fatima, ina so in tambaye ki. Ya alaƙa ke take da mai gidanki? Sannan kuma ya alaƙa ki take da ɗan da kuka haifa? Da kuma sauran jama'a da kike mu'amala da su?
Ni ba wani abu tsakanina da su.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye,
Matsala tsakaninki da kowa? Malama Fatima, har shi ɗan naki baki da matsala, baki da wata matsala da shi?
Ba ni da wata matsala da shi.
ɗan waye, ɗan waye.
Yawan Malama Fatima, wani irin mafarki kike in kin kwanta bacci?
Eh to, ina mafarkin Khalifa ya biyo ni da gudu zai kashe ni. Ko kuma in yi mafarkin yana cewa sai ya raba ni da mahaifin shi.
Ya subhanallah.
Ko kuma in yi mafarkin zai kashe Kamis.
Subhanallah. Ya subhanallah. Ya subhanallah.
Gaskiya ina tunanin wannan yaron aljani ne, ya yi siffar mutane ne zai zo ya farraƙa tsakanina da mijina. Tuntuni ina ta gaya wa Kamis, amma ya ƙi ya fahimce ni. To tun da kai malami ne, na ji an ce idan ana zargin yaro ɗan ruwa ne, akan ɗauke shi a jefa shi ruwa domin a tabbatar.
Na'am.
To kuma ku ɗauki Khalifa ku je ku jefa shi cikin ruwa ku ga idan bai bi ‘yan uwanshi aljanu ba.
Ya subhanallah. Shikenan, duk na ji bayanan ki Fatima. Yanzu abin da nake so da ke, dan sako akan kujerar ki zauna a nan gurin.
Na rikice ina da tambaya.
Sako mana.
Ɗan waye, ɗan waye.
Haba Fatima, ki sako mana. Kin manta alƙawarin da muka yi da ke? Cewar ba za ki min taurin kai ba?
Na rikice ina da tambaya. Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Malama Fatima, wani irin yanayi kike ji, ciwon kai ko faɗuwar gaba?
Ni ba abin da nake ji.
Ba kya jin komai? Ba faɗuwar gaba, ba ciwon kai?
Na gaya maka babu abin da nake ji.
Ya subhanallah. Malam Kamis,
Ustaz.
dan taimaka a kama ruwa a kofi.
Eh, ƙwarai kuwa.
An taimaka mun shi. A can. To, masha Allah. Malam Kamis, ga wannan a bata ta sha.
To.
Idan aka bata ta sha, shawara kuma sai a yayyafa mata a jiki. Insha Allah za a samu waraka.
To.
Insha Allah.
Karɓi mana. A'a, kar ki ce komai.
Wato Kamis, ban taɓa yin irin wannan addu'a mai ƙarfi in tofa ta a ruwa a ba mutum ya sha a yayyafa masa aljani bai bayyana a jikinsa ba. Kowane iri ne aljanin. Kuma duk taurin kansa sai ya bayyana ya fito ya yi magana na ji shi kowaye shi, kowane iri ne shi. Duk taurin kansa wallahi. Amma abin ya bani mamaki. Gashi an yi wa Fatima, na yi wa Fatima, na yi addu'a nan na bayar na baka, ka yi wa Fatima, amma ko gizo ba ta yi ba. Abin ya bani mamaki.
A'a Ustaz.
Na'am.
Ba wai na rena ƙoƙarinka ba ne.
Na'am.
Gaskiya Fatima tana da aljanu. Domin ni kaɗai na san me nake gani a cikin gidan nan da kuma abin da take yi.
Shikenan. Malam Kamis, zan koma ofis. Zan haɗu da abubuwan da ya kamata in haɗu in ba na hayaƙi da na sha da na shafawa. Abin da kuma ba ku gane ba sai ku kira ni a waya. Amma fa a tabbatar da cewa an bi dokokin duk abin da ya kamata a yi. A kula, Malama Fatima, a bi duk abin da ya kamata a bi, kar a yi kuskure, kar a samu kuskure ko sau ɗaya. In Allah so ya da duk abin da ake buƙata za a samu kuma za a samu waraka. Allah sauke. Zan koma.
Na gode Ustaz, na gode.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Masha Allah.
Mu je in ɗan taka ma ko?
Masha Allah. Masha Allah.
Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya, da Allah ajabi cikin wanga rayuwa, ina ta nazari ku zo mu ƙara
Malam Kamis,
Ustaz.
ina so in san menene matsalar da ke faruwa tsakaninka da matarka.
Daga aurenmu zuwa yanzu gaskiya ba ni da wata matsala da ta wuce akan wannan ɗan namu.
Wannan ɗan naku da kuke magana, shin ita ta tsugunna ta haife shi kuwa? Ita ta haife shi?
Ustaz, kai ma ai shaida ne akan haka. Saboda da kai aka sha rigingimin sabgar auren nan, ka riga ka san komai.
Shikenan na fahimta. Babu damuwa. Zan koma amma zuwa yamma in Allah so ya da zaka samu sako. Sako zai zo ma insha Allah.
To ba damuwa. To ba damuwa Ustaz.
Allah rufa asiri.
Na gode. Na gode. Na gode.
Malam Kamis, ka ƙara haƙuri.
Na gode. Ba damuwa.
Allah wa sutura.
Amma na gode.
Allah sa mu dace.
Na gode. Dala a gaida mutan gida.
Ba komai. Sai ka ji saƙon.
Na gode. To shikenan.
Masha Allah.
Yawa. Yau ka kalle ni.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Yau mami daman tun jiya yunwa nake ji ga ta ƙarshe.
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Kai, yaushe ka samu sakin fuskar za ka karɓi abin hannuna? Ko an gaya maka na sauya daga sanin da kamun ne? Ko kuma jiyo motsin abbanka da ka yi a falo ne baka ƙwarin gwiwar yi min haka?
A'a mami, ba haka ba ne ba, ki haƙuri don Allah.
Kai, yi min shiru ko in fasa maka baki ɗan rainin hankali.
Amma yawa an samu akasi.
Gashi nan sai ka ɗauka ka ci mayunwaci. Kuma wallahi idan ka ɓata min tsari har abbanka ya gane cewar kana gidan nan, wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya, da Allah ajabi cikin wanga rayuwa.
Sai na yanka ka.
Ina ta nazari ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, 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 ɗan waye.
Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin Ɗan Waye.